Sannunku da warhaka 'yan uwa da abokan arziki. Kamar yadda kuka sani, ba wani bane sabo, sunana Ammar Muhammad Abubakar, za ku iya kira na da OL Ammar. A yau darasi na shine zan koya mana yadda ake updating ɗin iPhone ta hanyar iTunes, don haka ku biyo ni ku gani. Abu na farko, za ka je ka downloading wani abu shi ReiBoot, wanda zai sa ma wayan a safe mode. Sai kuma bayan haka za ka connecting modem ɗinka ko ma me da inda za ka sa internet access. Kamar yadda kuke gani, in ka danna wayanka zai shiga safe boot. To, kun ga wayan ya shiga safe boot, sai ka connecting ɗin modem ɗinka. In ka connecting modem ɗinka, sai ka je ka buɗe iTunes bayan ka connecting wayan kenan. Yawwa, kamar yadda kake gani, ka gani iTunes ya buɗe, to zai fara contacting ɗin server Apple ɗin. Kun ga wayan yana sa connecting, kun ga wayan ya connecting kenan. Yawwa, to zai kawo ma haka. Kamar yadda kuke gani, ni na riga na downloading firmware don kada in sha wahala. Sai ka danne shift ka riƙe, sai ka danna nan, sai ka zaɓi inda yake firmware, sai ka sa running, sai ka ce restore. To, kamar yadda kuke gani a nan yanzu haka, wannan abun zai cika, wayan za ta ɗauke ta kawo, zai kuma ƙara cika shi ma. Ka gama kenan, sai ka ga wayan ta kawo normal. Don haka a nan zan dakata a tutorial ɗin nan. Ku subscribing, akwai wani tutorial da yawa masu amfani. Sai anjima.